Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, bayan sallama ta addinin musulunci, ina sake marabtanmu da sake saduwa a wannan shiri inda muke bayani game da tarihi na mutum bakwai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fi kowa yawan riwaya na hadithi. A shirin da ya gabata, darasinmu mun yi magana ne akan ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, As-Siddiqa bintu Siddiq. Mun ji abin da ya shafi sunanta da nasabarta, mun ji abin da ya shafi matsayinta da aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji abin da ya shafi wani wato daga cikin falalolinta wanda yake ƙara fito mana da matsayinta wato fili. A yau insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Allah ya albarkace ta da yawan ilimi, wanda tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai al'amarinta ya bayyana, wato basiranta da fasahanta da nutsuwanta da alama da ke nuna cewa za ta zama wani abu har bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama bayyana. Yana daga cikin wato abun da yake nuna matsayin Nana Aisha radiyallahu anha a ilimi, abinda manya-manyan mutane a duniya cikin sahabbai da tabi'ai suka shaide ta da shi na ilimi da matsayi wato a cikin ilimi da zama jagora har ga maza a cikin al'amarin ilimi. Na farko dai, ta ruwaito hadisai da suka tasamma 2,210 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisan sun shafi dukkan ɓangarori na addinin musulunci, sun yi bayani akan ilimin fiƙihu, sun yi bayani akan aƙida, sun yi bayani akan mu'amala, sun yi bayani akan wasu al'amura da suka shafi wato tarihi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta kasance ita kaɗai ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi masa wahayi alhali yana cikin mayafinta. Wannan dukka dalili ne da yake nuna iliminta. Ƙari akan haka, daga cikin sahabbai, Az-Zubair ibn al-Awwam, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin mutane 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu albishir da gidan aljanna tun suna nan duniya, a lokaci guda yana cewa, ni ban san ɗaya ba daga cikin mutane wanda ya san hukunce-hukuncen shari'a, ya san Alƙur'ani, ya san labarin Larabawa, ya san dangantakansu irin Nana Aisha. To wannan sahabi wanda yana daga cikin na gaba-gaba a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan shaida ga wannan baiwar Allah, to ai kaga al'amari ya tsaya da haka, wato ya kamata a ce wannan ya wadatar. Daga cikin waɗanda suka ba da shaida na ilimi ga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, akwai Masruq Ibnu Ajda, ɗaya ne daga cikin ɗaliban Nana Aisha. Ya ce, wallahi muna rantsuwa da Allah, mun ga manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tafiya wurin Nana Aisha don su tambayi hukunce-hukuncen addini. Allahu akbar. Ka duba matsayin wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da ɗan ƙaramin cikinsu, ballantana manyansu, amma kuma ba su wadatu ba daga ilimin Nana Aisha, saboda ta yi fintinkau a wurare daban-daban. Don haka dole aka buƙatu zuwa gare ta domin neman ilimi. Imamu Zuhuri yana cewa da za a tara ilimin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama duka banda Nana Aisha da ilimin sauran matan duniya duka, idan aka kwatanta shi da ilimin Nana Aisha zai zama ba komai ba. Don Allah ka duba irin wannan kwatancin na wannan malamin daga cikin tabi'ai, inda yake ƙoƙarin nuna maka girman ilimin Nana Aisha, domin a fito maka a ce an ƙididdige maka iliminta abu ne da ba zai yiwu ba, sai dai a zo da shi a babin misali. Hakanan Musa ibn Talha yake cewa wallahi ban taɓa jin wani mutum mai fasaha ba a cikin maganan shi irin Nana Aisha. Har wa yau an ruwaito wato daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana jingina ilimi zuwa ga wanda ya cancance shi. Ma'ana duk wani abu da za a tambaye ta idan bata sani ba, sai ta yi ishara ta tura mutum zuwa ga wanda shi ne ke da ilimi a wannan janibin. Wannan shi ma alama ne na ilimi, domin mai ilimi shi yake sanin waɗanda suka san abin kuma waɗanda ya dace a koma zuwa gare su, saboda Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka wani ya taɓa zuwa ya tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, game da hukuncin shafa akan huffi. Sai ta ce alaika bibni Abi Talib, ina umurtanka da ka tafi ka samu Aliyu dan Abu Talib ka tambaye shi, fa innahu kana yusafiru ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin ya kasance yana tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a tafiye-tafiyensa. Saboda haka abin da ya shafi shafa akan huffi ilimi ne da ake aiki da shi a halin tafiya galibi, saboda ana tambayanta ne game da kwana nawa ya kamata wanda yake mazaunin gida ya yi shafa, wato kwana nawa ne ga wanda yake matafiyi ya yi shafa. Sai ta tura zuwa ga Aliyu dan Abu Talib, saboda kasancewan shi mai yawan tafiye-tafiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ilimin ya fi dacewa a ɗauka daga gare shi. Al-Ahnaf ibn Qais, ɗaya daga cikin tabi'ai, wanda a lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yarda, ya tafi ya samu Nana Aisha a Makka, yake ce mata, wannan bayan kenan ya fara da Talha da Zubair tun daga nan Madina, ya tambaye su wane ne kuke mun wasiya zuwa gare shi in yi mishi mubaya'a tun da an kashe shugaba? Suka ce muna maka wasiya da Aliyu dan Abu Talib. To haka nan ya kama hanya ya tafi Makka. A lokacin nan ya samu Nana Aisha a can domin ta tafi tafiya ta Umara. Sai ya same ta yake cewa ya uwar muminai, an kashe shugaba, da wa kike mun wasiya in yi wa mubaya'a a waɗanda suka saura a bayan ƙasa a yanzu? Kamar yana ce mata wane ne ya fi falala kuma wane ne ya fi cancantan shugabantan al'umman musulmi? Sai ta ce mishi alaika bibni Abi Talib, ina uhuranka, ina maka wasiya, ina wato nusar da kai zuwa ga yiwa Aliyu dan Abu Talib mubaya'a. To wannan shi Al-Ahnaf ibn Qais shine yake cewa lallai na ji huɗubobi, na ji huɗuban Sayyidina Abubakar, na ji huɗuban Sayyidina Umar, na ji huɗuban Sayyidina Uthman, na ji huɗuban Sayyidina Aliyu. Ya ce ban taɓa jin mutumin da yake magana wanda yake iya gamsarwa da hujja, magana wanda yake na fasaha ba irin na Aisha. To ka kwatanta irin waɗannan maganganu na waɗannan bijiman maluma waɗanda dukkansu kowane ɗaya ya kai hujja, amma suke tabbatar da wannan irin ilimi da yawan shi ga wannan baiwar Allah, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Saboda haka kenan ka fahimci cewa, na fahimci cewa ilimi wato da Allah ya bawa Nana Aisha yana da yawa, wanda yana daga cikin abin da ya ƙara ɗaukaka darajanta tun daga nan duniya, kuma ya wanzar da ladanta a nan duniya wanda za ta same shi a lahira. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum wato ya mutu, dukkan ayyukan shi sun yanke sai dai ɗayan uku, wanda daga cikinsu ya ce ilimi wanda ake amfana da shi. Yanzu duk babu wayewan gari da za a rana za ta fito kafin ta faɗi face Allah kaɗai ya san adadin mutane da suke amfana daga ilimin Nana Aisha wanda ta gado shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da ya shafi matsayin Nana Aisha kenan a wato ɓangaren ilimi. Abu na gaba shine abin da wato ya shafi ƙarshen rayuwarta. Nana Aisha dai a wannan gari na Madina ta koma ga Allah. Ta rasu tana da shekaru 50 da wani abu. Sannan an binne ta a Baki'a. Ta rasu a shekara ta 58. Ta yi wasiya da cewa idan ta rasu, Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, shi zai mata sallah. Saboda haka wannan yake nuna mana cewa magana mafi rinjaye game da rasuwan Abu Huraira sai dai ya kasance 59, saboda shi ya yi wa Nana Aisha sallah wacce ita kuma ta rasu ne a shekara ta 58 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An binne ta a Baki'a, tana nan tare da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da adadi na sahabbai da sun kai sun tasamma 10,000 a wannan wato makabarta na Baki'a wanda yake gefen wannan masallaci kusa da shi.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Menene abin da za mu fa'idantu da shi daga cikin darussa a wannan rayuwar wannan baiwar Allah? Na farko dai shine wato jin matsayin Nana Aisha da abin da take kai na falala na ilimi da abin da take sifantuwa da shi na yawan ibada, wacce ta kasance mafi yawan rayuwanta a cikin azumi take yin su, ta kasance mai yawan sallah, ta kasance tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiye-tafiye da yake yi, hatta wasu tafiye-tafiyen shi na yaƙi. Wannan yana nuna maka matsayinta da falalanta da kasancewanta abin koyi da kuma abin a ƙaunace ta a so ta saboda Allah. Abin mamaki shine tare da irin wannan matsayin na wannan baiwar Allah, amma za ka iya samun wani saboda yadda shaiɗan ya ci riba a kansa, saboda alama ta taɓewa, Allah ya tsare mu, kuma ba shi da abin zagi, ba shi da abin suka, ba shi da abokin gaba sai wannan baiwar Allah, matar annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan uwana, da zan tambaye ka a yau, idan aka ce maka mahaifinka da ya auri mahaifiyarka, shin ya yi sa'an aure? Na san ko da mahaifiyarka tana da abin ƙi, ba za ka ce a'a ba, za ka ce lallai ya yi sa'an aure, za ka ce Allah ya datar da shi da mata saboda kasancewanta mahaifiyarka matan mahaifinka. To yaya za a yi kuma ga mai hankali wanda yake da wani kaso a imani ya dubi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma ya ce Annabi bai sa'anta ba? Mu duba mu gani, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban manzanni duka, wanda Allah ya fi so, wanda Allah ya ɗaukaka sama da dukkan halittu. Idan Allah subhanahu wata'ala zai bayyana wa Annabi Nuhu cewa matar shi ba ta gari ba ce, kuma ya raba shi da ita tun yana da rai. Idan Allah subhanahu wata'ala zai bayyana wa Annabi Lutu cewa matarsa ba ta gari ba ce, kuma ya raba ta da shi tun yana da rai. To yaya za a yi Allah ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallama da matar da ba ta gari ba, bai bayyana mishi ba, kuma bai raba shi da ita ba, kuma tare da cewa Allah ya fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan abu ne da baya dacewa da hankali, ballantana shari'a. Ba yadda za a yi Allah subhanahu wata'ala, wanda ya san farkon komai ya san ƙarshen shi, wanda shi ne wanda yake da cikakken hikima, amma a ce ya zaɓa wa annabin shi wanda ya fi so matar da ba ta gari ba, ya zaɓa mishi ita, ya rayu da ita har mutuwa, ya rayu ya rasu a ɗakinta, a jikinta. Abu na ƙarshe da ya shiga bakin shi shine yawunta, ya rasu yana jingine a jikinta, kuma aka binne shi a ɗakinta. Wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a hankalce, ballantana a shari'ance. Wanda ko ya jingina wa Allah irin wannan, Ya yadda cewa Allah ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama matar da ba ta gari ba, kuma bai bayyana wa Annabi ba har ya rasu, to wannan yana jingina wa Allah na ƙasa, yana jingina wa Allah rashin hikima. Allah ya tsare mu. Saboda haka wajibinmu shine mu ƙaunaci wannan baiwar Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ta. A lokacin da ta zo rasuwa, Abdullahi ɗan Abbas ya zo ya samu ɗan ƙaninta ko wanta Abdullahi ɗan Abdurrahman ɗan Abubakar, yana tare da ita, wanda shine a kusa da ita yake jinyanta. Ya ce, kai nema min izini, ina so in shiga wurin uwar muminai. Sai Abdullahi ɗan Abdurrahman ɗan Abubakar ya shiga ya same ta, ya ce, Abdullahi ɗan Abbas yana neman izini. Sai ta ce, kai rabu da ni, bar Abdullahi ɗan Abbas. Sai ya ce mata, ya uwar muminai, a yi mishi izini ya shigo, Abdullahi ɗan Abbas ne fa. Sai ta ce, to ka yi mishi izini in ka ga dama. Sai ya ce wa Abdullahi ɗan Abbas, bismillah, wato shigo. Da ya shigo sai ya fara yabata, ya ce, ya ke uwar muminai, ki yi wa kanki wato albishir da alkhairi. Ta ce, wanne ne wannan alkhairin? Sai ya ce mata, babu abin da ya rage gare ki ki sadu da masoyinki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki kai zuwa ga rahamar Allah, face kawai fitar ranki daga gangan jikinki. A lokacin nan da yake bata son yabo, haka ɗabi'an manyan mutane nagari, wato mutanen ƙwarai ya kasance. Sai ta ce, kai ka rabu da ni, ka bar wannan maganan, ni dai abin da nake fata a ce na bar duniya ina cikin imani, wato burina ma da na kasance wato tuntuni ma na tafi na zama mantacciya wacce aka manta da ita. Sai ke ce, a'a ya uwar muminai, ki sani cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ki sama da yadda yake son dukkan wata mace, shi kuma Annabi baya son wani abu sai alkhairi. Wannan shine abin da nake so in iso gare shi. Ya ce Annabi yana son ki wato matsanancin so, shi kuma Annabi baya son wani abu sai alkhairi. Saboda haka kenan duk wanda ya so Nana Aisha ya so abin da Annabi yake so, duk wanda ya kyamaci Nana Aisha ya kyamaci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so. A hadithin Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yadda, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. La yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Wato ɗayanku ba zai zama cikakken mumini ba har sai son zuciyan shi ya kasance mai bibiyan abin da na zo da shi. Saboda haka duk wanda yake son Nana Aisha ya dace da bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bi, ya dace da son abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so. Duk wanda ko yake gaba da ita, to haƙiƙa kamar yana cewa ne, wato yana so ne ya fake don ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya jingina mishi na ƙasa, amma bai samu dama ba. Shi yasa Imamu Malik yake cewa wato waɗannan da suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mutane ne da suke so su zagi Annabi amma ba su samu dama ba, sai suka zagi abokan shi, abokan zaman shi, saboda a ce ai haka abokin nasu yake. Yaya za a yi a ce wanda ya rayu da Annabi a gida ɗaya, yake kwana tare da Annabi, ya tashi tare da Annabi, Annabi ya yarda da shi har zuwa mutuwa, sannan kuma a ce ya zama abokin gaban duk wani mumini? Lallai duk mumini matsayin ɗa yake ga Nana Aisha, wanda ko ya ce shi ba ɗa ba ne ga Nana Aisha, to kamar yana cewa shi ba mumini ba ne, domin Allah ya yi gaskiya ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu so Nana Aisha son da ya dace da ita, ya sa mu ajiye ta a matsayinta, karya wato jarrabe mu da fadawa cikin halakan da wasu suka fada na kyamanta, na gaba da ita, na ƙiyayya da ita. Sannan abin da ya faru wato na yaƙi tsakaninta da Sayyidina Aliyu, wannan ya faru ne sakamakon wato jarrabawa da Allah ya riga ya ƙaddaro wa al'umman nan. Ya faru ne sakamakon ijtihadi da dukkansu suka yi, kowa yana neman a kai ga alkhairi. Bai faru don tana ganin cewa Sayyidina Aliyu bai kai ba. Ya gabata ba da jimawa ba inda na wato na nakalto mana maganan Al-Ahnaf ibn Qais a lokacin da ya je ya same ta yana tambayanta da zuwa ga wa kike min wasiya, ta ce ka tafi zuwa ga Sayyidina Aliyu dan Abu Talib. Tana nuna mishi cewa shi ya fi falala kuma shi ya fi cancantan zama shugaba a cikin wannan al'umman bayan Sayyidina Uthman. Sannan kuma kaje lokacin da take juyar da mai tambaya zuwa gare shi domin ya samo ilimi, wanda yake nuna maka cewa ta san matsayinsa kuma ta yadda, kuma tsakanin shi da ita babu ƙiyayya babu gaba. Don haka shi ma tana matsayin uwa ce gare shi, domin shi ne wato gaba-gaba daga cikin muminai, yana daga cikin wato shi ne mutum na huɗu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon fa'idantuwa da wannan darasin, sannan kuma Allah ya sa matan duniya na musulmi su kasance irin Nana Aisha a ɗabi'unta da karatunta da kuma aiki da ilimi. A nan za mu dakata saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana ya kuma fahimtar da mu kurakuranmu ya ba mu ikon gyara su.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Tambayar wannan darasin: a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, nawa ne shekarun Nana Aisha? Tambayar wannan darasin: a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, nawa ne shekarun Nana Aisha?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, ina muku lale marhaban kuma ina ce muku Ramadan Karim. Muna taya ku farin ciki da zuwan watan Ramadan. Saboda haka muke gabatar muku da musabaka mai take Manzon Allah da sahabbansa. Musabakar Manzon Allah da sahabbansa musabaka ce za ta zo muku a kullum a cikin watan Ramadan, ta yadda za a bayyana tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin sahabbansa, sannan a muku tambaya a ƙarshen halka. Ku haɗa amsoshi 28 a cikin kwanakin watan Ramadan, sannan ku aiko mana a wannan adireshin namu. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka samu nasara. Kyautarmu ta farko, kujerar haji zuwa ɗakin Allah mai girma. Kyautarmu ta biyu kuwa ita ce laptop. Kyautarmu ta uku kuwa ita ce Sony tablet. Kyautarmu ta huɗu kuwa ita ce iPhone. Kyautarmu ta biyar kuwa ita ce Galaxy S4. Kyautarmu ta shida kuwa ita ce Galaxy S3. Daga na 7 zuwa na 15, Galaxy Dos. Daga na 16 zuwa na 20, Galaxy Star. Ku kasance tare da mu a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ramadan Karim.
طلع